Jama'a, barkanmu da saduwa cikin wannan darasi na harshen Hausa. Sunana Yakubu Muhammad Harun. Daga cikin ire-iren aure da muke tattaunawa a kai akwai wasun aure. A nan idan na ce wasun aure, ina magana ce akan waɗansu daga cikin ire-iren auren da Hausawa kan gudanar, duk da cewa ya ɗan saɓa wa ƙa'idar al'adar Malam Bahaushe dangane da aure. Domin Malam Bahaushe mutum ne mai kunya, kara, kawaici da sauran kyawawan ɗabi'u da baya buƙatar tozarci ko kuma ya tozartar. Amma irin wannan aure da za mu yi magana a kai yanzu sun ɗan saɓa wa ƙa'idojin da Bahaushe kan gindaya wajen gudanar da ire-iren aurensa na gargajiya. Na farko za mu yi dubi ne ga auren tashi in maye. Auren tashi in maye aure ne da ke wakana idan har in ita matar mutum ta kasance mare tunani, mare hankali, mare zurfin tunani. Ita ƙawar takan nuna wa matar auren cewa ai namiji ba ɗan goyo ba ne, duk irin wannan alheri da mijin ke miki, to fa inda za ki ɗaure mai fuska, ki riƙa wulaƙanta shi, kina banzatar da shi, kina wofintar da shi, to zai miki ninkin ba ninkin hakan. Daga nan ita wannan ƙawa idan sakarya ce, sai ta ɗauki wannan magana ta ƙawarta, sai ta shiga tozarta mijinta, tana wulaƙanta shi, tana ƙin yi mai biyayya. Shi kuma idan ya harzuƙa sai ya rabu da ita. To idan ya sake ta, ita wancan ƙawar da ta ingiza ta, ta zuga ta, ta mata ingiza mai kantu, sai ta kewayo daga bisani ta rarrashi shi wannan mijin ƙawar tata, ta nuna mai cewa ai ita wancan ƙawar tawa, wato tsohuwar matarka, sakarya ce. Ba irin shawarwarin da bata bata don ta kasance mai natsuwa da kuma ladabi da biyayya gare shi. To amma ta ƙi ji, ta rasa me ke damunta. A sannu a hankali, yau da gobe, sai ta yi ƙoƙarin shawo kan wannan mijin, wato bazawarin, har ya zo ya so ta sannan ya aure ta. Ita wancan kan ta ankara sai ta ji cewa ƙawar tata da ta zuga ta, ta yi sanadiyan barinta gidan miji, ta koma ta aure mijin. Hakan yakan faru ne idan dukkan abubuwan alheri da mijin ke yi wa mata takan je ta riƙa bazawa a cikin ƙawayenta. To a cikin waɗannan ƙawayen nata wata za ta ji sha'awar ina ma da ta samu miji kamar haka. Idan ko ta ga alamun ba za ta samu ba, to za ta ɗauki matakan raba ita wannan ƙawar tata da mijin nata domin ita ta samu ta kutsa ta shige ciki. Kenan da ta tashe ta, sai ita kuma ta maye gurbinta. Ta haka aka samu nau'in auren tashi in maye. A nan zan dakata cikin wannan shiri, da fata za mu haɗu a darasi na gaba. Naku Yakubu Muhammad Harun. Na fata za a ci gaba da liking, sharing da kuma subscribing.